أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة الإحسان وجماعة الإيمان. Jama'a, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da amsoshin tambayoyinku masu fa'idantarwa, masu ma'ana. Tambaya ta farko, mai tambaya ya yi tambaya akan ya halatta mutum namiji ya sha nonon matarsa? Koko idan ya sha nonon matarsa aurensu ya lalace kenan, ta zama kamar mahaifiyarsa? Na'am. To amsa dai anan ba haka abin yake ba. Domin fiƙihun Imam Maliki, wanda idan ya sha nonon mace ta halatta, ta haramta a gare shi sai ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro ko yaron da kika haifa, ko kuma wani yaro can, yaron da bai wuce shekara 2 ba da wata 2, ko kuma a wani mazhabin Shafi'iyya wata 6, to makamancin irin wayannan. Wani ma a wani mazhabin ma har shekara 3, idan ya sha nonon mace wannan ta zama mahaifiyarsa. Sai sa a Misbahu Saliki yana cewa in halla jawfa tifli fi amaini labanan li'unsa aw yazid shahraini. Idan nonon mace sai ya sauka a uwar hanzanya, ciki kenan, cikin yaro ƙarami a cikin shekara 2, a cikin shekara 2, to wannan ta zama mahaifiyarsa, wannan ta zama mahaifiyarsa. Shi garan kanshi nonon, malam ya ce lu'unsa, inda ya fito gurin mace, ba nonon namiji ba, dan ƙaramin yaro, banda inda nonon ya fito a jikin namiji. Domin yaro ƙarami ko ɗan shekara ko ɗan wata 2 ne, dan ya sha nonon namiji bai zama ya zama mahaifinsa ba. Yawa, sai sa malam ya ce labnan lu'unsa au yazid sharaini. Saboda haka namiji ya halatta ya sha nonon matarsa, amma wasu mazhabin sun ce inda ya sha saboda lalura ba karhanci, ko kuma sai ya sha don magani ko don ƙoshi. A wani mazhabin kuma makaruhi ne. Yawa, malamai sun samu saɓani akan wannan mas'ala. Malamai sun samu saɓani akan wannan mas'ala, ita ma ɗin akan karhanci ne. Yawa, fiƙihun Imam Maliki, dan mutum ya sha nonon matarsa fala ba sa ba laifi akan wannan. Tambaya ta farko kenan. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin.